إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau idan ban manta ba muna 14 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023, wanda ya zo daidai da 26 ko ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444. Muna yawa Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa da ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, wato wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, a wannan membari wadda babban malami Dr. Idris Abdulaziz, wato wanda ya saba karantarwa. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Inda muka haɗu a nan gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu a cikin gidan aljannar Firdaus, da mu da malamanmu baki ɗaya, da ma dukkan 'yan uwa musulmi waɗanda suke tafiya akan aƙidar sunna ko ina suke a duniya. Da farko, kafin in ci gaba, so da yawa kafin mu fara karatu mukan gabatar da kalamai kan jarrabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga daman ya jarabce mu da mu da malaminmu baki ɗaya. To, da farko muna addu'a wa shi malamin namu, muna addu'a wa shi malamin namu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan jarrabawa da ya tsinci kansa a cikinta, Allah ya ba shi ikon cin wannan jarrabawa. Allah kuma ya sa haka ɗin ya zama sanadiyar ƙarin ɗaukakansa duniya da lahira. Sa'annan mu ma Allah ya ƙara mana haƙuri kan wannan jarrabawa da aka jarabce mu da ita, don ba babbar jarrabawa irin a ce an jarrabe ka da ɗauke ko kuma rasa wanda ke ce maka ƙala Allahu ƙala Rasuluhu. Shi yasa wani a waƙensa yake cewa: ta'allam marraziyatu faqadu malin wala shatin tamutu wala ba'iru, walakin raziyata faqadu hurrin yamutu bi faqadihi basharun kathiru. Yace ka sani cewa ba wai rasa dukiya shine babban bala'i ba, babbar musiba ba.
Ko wata akuyarka da za ka rasa ta sakamakon mutuwa ko sanadin mutuwa, ko kuma wani rakuminka da za ka rasa idan ya mutu, ko wata dukiyarka da za ka rasa, ba shi ne babban bala'i ba. Ya ce babban bala'i shi ne rasa ɗa mai ‘yanci wanda a sanadiyar rasa shi za a rasa mutane da yawa. Ba muna nufin malam ya mutu ba ne, malam yana raye, Allah kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Duk masu kira akan sunna a ko'ina suke a duniya, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah kuma ya ƙara wa sunna ƙarfi, Allah kuma ya ƙara wa masu da'awar sunna ƙarfi a ko'ina suke a duniya. Amma rasa malam na ɗan wasu lokuta, dole mun rasa wasu ilmummuka da za a bamu ko kuma ake bamu yau da kullum. Amma kuma dai insha Allahu an ƙaribin, insha Allahu malam zai dawo ya ci gaba da wa'annan darussa kamar yadda ya saba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, duk kuma abin da ya tsanani zai yi sauƙi, duk abin da ya zafi zai yi sanyi. Inna ma'al usri yusra. Allah ta'ala ya sa mu ci jarrabawa baki ɗaya. Mu ci gaba da wa malam addu'a. Ba ina nufin iyakan mu a anguwar nan ba, ba ina nufin iyakan mu a wannan masallaci ba, ba ina nufin iyakan mu a nan garin Bauchi ba, ba ina nufin iyaka mu a Najeriya ba, ina nufin dukkan wani musulmi, in dai musulmin kirki ne na duniya gaba ɗaya, to ya taimaka wa malam da addu'a. Allah ta'ala ya tabbatar da dugadigansa, Allah kawo masa mafita daga wannan jarabawa, Allah kuma ya bashi ikon cinta, mu ma Allah ya ba mu ikon cinta. Kullum abin da muke ƙara jan hankalin 'yan uwa, ba tashin hankali a cikin wannan lamari. Mu dama tuntuni kamar yadda muke faɗa kullum, an tarbiyyantar da mu tarbiyya islamiyya, kuma akan tarbiyya islamiyya ɗin muke tafiya. Ba zanga-zanga, ba faɗa, ba zage-zage, ba kalamai na tashanci, ba kalamai da za mu faɗa waɗanda za su saɓa wa da wato za su saɓa wa karantarwar addinin musulunci. Insha Allahu mu fa sabarun jamil, wallahu almusta'anu. Yawwa, mun yi haƙuri, haƙuri mai kyau, amma kuma muna ta addu'a. Ba mu kaɗai ba, masu wa malam addu'a suna da yawa. Allah kuma ya karɓa mana wannan addu'a. Allah mana gafara baki ɗaya, Allah kuma ya yafe mana. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Idan 'yan uwa masu daraja da girma ba su manta ba, a karatun tafsiri da muke karantawa a wannan masallaci mai albarka, wadda muke a wannan masallaci mai albarka, muna nan ne a cikin Suratun Nazi'at. A karatun farko mun yi introduction, wato muƙaddima akan abin da ya shafi surar a taƙaice. Sa'annan har mun karanta ayoyi zuwa wato aya biyu. A wannan aya biyu ɗin muka tsaya, wanda dama in ba ku manta ba, surar Allah ya buɗe ta da rantsuwa. Allah yakan rantse da abubuwa da yawa. Allah yakan rantse da abubuwa masu yawa don a ɗauki isna ko kuma a ɗauki wani darasi game da abin da ya rantsuwa da shi ɗin. A wannan sura da farko, kamar yadda aka karanta mana a baya, Allah ya fara da rantsuwa, ya yi aiki da harafi daga cikin harufan rantsuwa guda uku. Harufan rantsuwa dama guda uku ne: akwai wawun, akwai ba'un, akwai kuma ta'un. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauko wannan, wato wannan harafi na rantsuwa wawun, ya fara rantsuwan nan da shi.
To me yasa ake yin rantsuwa? So da yawa aka yi rantsuwa ne don a tabbatar da wani abu. Shi yasa akwai alƙasamu, akwai kuma huruful ƙasam, ba alƙasmu ba, alƙasamu bi fathil qaf wasin, asawa qafun din fataha, asawa sinun din ma fataha, sai a ce alƙasamu. Akwai almuqsamu bihi, wadda aka rantse da shi. Akwai kuma almuqsamu alaihi, akwai abin da aka yi rantsuwa a kansa, abin da ake son a tabbatar. Sau da yawa idan kana son ka tabbatar da abu, musamman ga mutumin da ke musun abin, to sai ka haɗa masa da rantsuwa. Shi yasa idan kana karanta littafin balaga za ka samu wani abin da ake ce masa adrubul khabar, wato kashe-kashe ko kuma salo-salo irin na yadda ya kamata ka ba da labari. Idan ka zo ba da labari, akwai mutumin da za ka ba shi labari baya bukatan sai ka ƙarfafa masa wani abu, ka ƙarfafa ka ce tabbas wane kaza kaza ne. Akwai da baya bukatan wannan. Akwai wanda yake bukatan kaɗan ƙarfafa masa abin da kake son ka faɗa ɗin da wani abin karfafawa, kamar ka ce masa wane tabbas kaza ɗin nan kaza ne. Akwai wanda kuma yayin bashi labari ɗin sai ka masa karfafawa mai yawa har da rantsuwa a ciki. Idan mutum za ka ba shi labari wanda ya yarda da abu, ba bukatan ka masa tabbatarwa akan wani abu ko ka masa rantsuwa, ba fa'ida ciki. Tunda har zai yarda da abin da ka faɗa masa, kaga babu buƙatar sai ka masa rantsuwa. Da haka ake gane ɗan damfara, da haka ake gane ɓarawo, da haka ake gane macuci, da haka ake gane mayaudari. Yanzu idan mutum mayaudari ne ya zo yana baka labari, baka face masa baka yarda ba, amma abin da zai fara labarin da shi da rantsuwa ne. To duk sadda kaga mutum ya fara maka labari da rantsuwa, so da yawa ƙarya yake yi. Yana so ne ya kawo maka wani abu da ya gamsar da kai, ya cuce ka ko ya yaudare ka. So akwai wato ashe a darubul khabar din akwai ibtida'i, akwai talabi, akwai kuma inkari. Duk da dogon karatu ne, amma ya kamata a ɗan yi shi. Yanzu akwai mutumin da in ka za ka ce masa wane jiya an yi karatu a masallaci, kaga shikenan akwai wani karfafawa ciki, saboda shi ɗin nan ba zai yi shakka akan kace masa an yi karatu a masallaci jiya ba. Kaga ba bukatan ƙarfafa masa bayani, sai ka ƙarfafa masa da wata kalma ta karfafawa ko kuma rantsuwa. Akwai mutumin da za ka ba shi labari sai ka ɗan haɗa da karfafawa, alamar wato mutumin yana da ɗan shakku kaɗan, shakkun ba yawa. Sai jiya an yi karatu a masallaci, sai ce anya kuwa, kamar yana ɗan shakka kaɗan kaɗan, sai ka ce tabbas hakika jiya an yi karatu a masallaci. Me yasa ka kawo wannan karfafawa ɗin? Saboda akwai ɗan shakka kaɗan tare da shi. Sa'an nan akwai wadda kuma shi musansa ya yi yawa, shakkarsa ta yi ƙarfi, ce sam ina ina ban yadda ba a masallaci ba ko da kai ina. Sa'an nan Allah ya sake rantsuwa da mala'iku kuma masu zare rayukan muminai cikin sassauci, cikin sauƙi, da tausayawa da tausasawa da faɗa musu kalamai masu kyau, ta yadda ba za su ji zafi irin zafin da kafiri da za a binciko nashi da ƙarfi zai ji ba.
To Allah zai ci gaba da jera rantsuwoyin. Muna fata Ubangiji ta'ala ya bamu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wasabihati sabiha, fasabiqati sabiqa, falmudabbirati amra. Nan Allah ya tsaya da rantsuwoyi. Kaga in ka ƙirga rantsuwan daga farko zuwa na rantsuwa nawa kenan? Biyar. Wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, wasabihati sabiha, fasabiqati sabiqa, falmudabbirati amra. Ya cika nawa? Biyar. Allah ya ce wasabihati sabiha, ina rantsuwa da mala'iku da suke saukowa da umarnin Allah daga sama, da sau suna masu sauri, saboda mala'iku sauri suke da umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce su yi, sauri suke yi, gaggawa suke yi su zartar da umarnin Allah, don su ba a ja in ja da su cikin umarnin Allah. In Allah ya ce su yi, magana ta ƙare. In Allah ya ce ku yi, magana ta ƙare. Ba kamar ɗan adam da aljan ba, wadda za a ce yi ya ƙi, bari ya ƙi bari. Su mala'iku Allah na ce musu yi kawai, magana ta ƙare. To waɗannan mala'ikun Allah yake rantsuwa da su, su ne wasabihati sabiha, ai uqsimu bisabihati sabiha, ina rantsuwa da mala'iku masu saukowa da umarnin Allah daga sama, suna masu sauri sauri. Idan ka duba za ka ga akwai makamancin wannan ayan a cikin suratu Yasin, da Allah yake cewa wa kullum fi falaki yasbahun, dukansu a cikin wani falaki suke me suke gudana, suke tafiya. Kaga tafiya kenan da me suke tafiya da sauri. Shi yasa kaga nan sabiha din, wasabihati sabiha, shine Allah yake rantsuwa da mala'iku masu saukowa da umarnin Allah daga sama da sauri, suna maza maza su zartar da shi. Allah yake rantsuwa da su. Allahu akbar. Ka dubi duk girman mala'iku, duk darajarsu, duk martabarsu, duk ƙarfinsu. Allah na faɗa, magana ta ƙare, baja. Allah na faɗa sai aikatawa, Allah na faɗa sai aiwatarwa. Halittu ne masu ƙarfi, masu girma. Mala'ika ɗaya Allah ya ba shi iko da zai iya tallaba ƙasa gaba ɗaya sai ya kai ta sama ya kifar da ita, kamar yadda Allah ya sa mala'ika Jibrilu ya cincibo ƙasar Lutu, ya juye ta, ya mai da ita upside down, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Amma waɗannan mala'iku masu biyayya ne wa Allah. In Allah ya magana ba sa ɓata lokaci. Allah ya ce fasabiqati sabiqa, ina kuma rantsuwa da mala'iku wanda har rige-rige suke yi wajen zartar da umarnin Allah. Duk da akwai fassarorin malamai da yawa, wasu malaman suke cewa fasabiqati sabiqa, Allah ya ce yana rantsuwa da mala'iku da suke yin rige-rige da rayukan mu'mini zuwa aljanna. Wasu kuma suka ce fasabiqati sabiqa, Allah na rantsuwa da mala'iku da afwan, Allah na rantsuwa da rayukan mu'minai wanda suke su har gaggawa suke ma gurin wajen zuwa gurin mala'ikun mutuwa su ɗauke rayukansu, su ɗauke rayukan. Saboda me? Saboda aikinsu na kirki. Ana gudun mutuwa, amma su har ma gaggawa suke akan me? Akan cewa mala'ikan mutuwa ya ɗauke me?
Ransu ko mala'ikun mutuwa su ɗauke ransu. Akwai malamai da suke fasarawa haka, amma abin da jumhur suka tafi, kamar idan ka dubi tafsirin Imamu Shaukani, Fathul Qadir, jumhur na malamai tafi akan fasabiqati sabiqa innan mala'iku ne. Fasabiqati sabiqa, Allah na rantsuwa da mala'iku masu rige-rige wajen zartar da umarnin Allah. Da abin da Allah ya ce har rige-rige suke yi. Amma a mutane a yau rige-rige suke akan me? Sabon Allah. Rige-rige suke akan me? Bijirewa Allah. Rige-rige suke akan me? Sabawa Allah. Rige-rige suke akan me? Fita daga shari'ar Ubangiji da aikata abin da zukatansa suka ga dama suke so. Mala'iku nau'i-nau'i ne, kuma kowanne da irin aikinsu, kowanne da irin abin da Allah ya wakala musu yi, kuma kowanne suna yin abin da Allah ya ce musu su yi kamar yadda Allah ya ce su yi. Falmudabbirati amra. Allah ya ce ina rantsuwa kuma da mala'iku da suke shishirya lamuran da Ubangiji ta'ala ya umarce su su shishirya su kuma gudanar da shi. Masu shishirya me al'amura da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce su da su yi. Mala'iku da aka umarce su da ɗauke rai suna aikatawa. Wanda aka wakkala sa ɓangaren saukar da kulawa da saukar ruwan sama suna aikinsu. Wanda aka wakkala da rubuta ayyukan banu Adam suna kai. Wa'anda aka wakkala su da kulawa da aljanna suna kai. Wa'anda aka wakkala su da kulawa da wuta suna yi. Don su ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su. Domin su Allah da ya zo sifanta ma mala'iku da suke wuta da za su ɗanɗana wa masu saɓon Allah uquba, Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa saba wa Allah abin da aka umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da ake umarce su suna aikatawa. A wata ayar Allah yake cewa wa'anda suke gurin Ubangijinka, wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Allah ya ce wanda suke gurin waye? Gurin Ubangiji. Su waye kenan? Mala'iku. Su a kowane lokaci ba sa yankewa daga barin da'a wa Allah, tsarkake Allah, ba sa yin girman kai daga bautansa, kuma ba za a waye gari a ce yau sun gaji da ambatan Allah ko da'a wa Allah ba. Sa'annan kuma ba za a taɓa samun rana ɗaya da za a ce su sun huta sun daina yi ba, kullum suna kai. Mala'iku kenan, ibadur rahman. To ka dubi mala'iku ba sa saba wa Allah, duk girmansu da darajarsu da ƙimarsu da martabarsu da ƙarfinsu. Amma sai ɗan adam ƙanƙani, bai kai komai ba, bai kai ko'ina ba, in ya samu wata ‘yar dama, in ya samu wata ‘yar dama, sai ya saba wa Allah, sai ya aikata ma sha'arsa, sai ya shuka tsiyarsa, bai damu ba, duk da shi da ifi ne, miskini. To ‘yan uwa, a nan rantsuwoyin nan sun ƙare. Dama muka ce akwai alƙasamu, akwai almuqsamu bihi. Alƙasam shine rantsuwa, almuqsamu bihi shine wanda aka rantse da shi. Ba a rantsewa da, wato ba a yin rantsuwa sai da abu mai daraja, sai da abu mai martaba. Waye ake rantsuwa da shi? Shine Allah. Mu ba mu yin rantsuwa da kowa, ba a halatta mana mu yi rantsuwa da kowa ba sai da waye? Sai da Allah. Amma kuma Allah shi kuma yakan rantse da duk abin da ya ga dama ya rantse, kuma yakan rantse da abin ne dan akwai wata ibara game da wannan abin da ya rantse da shi. To in kaga ya rantsuwan kuma akwai abin da yake son ya tabbatar. To shi rantsuwan karan kansa Wani lokaci akan bayyana wanda aka yi rantsuwa da shi din, a bayyana shi musamman, a bayyana sunansa. Misali kama a ce maka tallahi ko wallahi, kaga an bayyana sunan. Wani lokaci kuma akan me? Akan ɓoye shi. Ko kuma wani lokaci akan ɓoye abin da aka yi rantsuwa da shi din. Misali Allah ya rantsuwa da wani abu, ko ya rantsuwa da kansa, sai ba za a fito da rantsuwan fili ba, sai a ɗan ɓoye ta. Wani wuri kuma akan fito da ita fili. Ko wani abu Allah ya yi rantsuwa da shi ya bayyana shi. Misali Allah ya ce Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa tallahi, kaga tallahi, kaga ai ga sunan Allah ya fito, ko wallahi, kaga sunan Allah ya fito. Amma wani gurin kuma ba za ka sunan Allah ɗin ya fito kai tsaye ba, sai ka ce latus'alunna thumma latus'alunna, ai rantsuwa ne. Aina al-muqsamu bihi mahdhufun, sai ai takadirin sa. Man al-muqsamu bihi huwa Allah. Sai ya zama kenan me za mu yi takadiri? Mu ce wallahi latus'alunna, wallahi latus'alunna. Ko nan muna magana akan wato abinda aka yi rantsuwa da shi din. Sa'annan akwai abinda aka yi rantsuwa a kansa din, shi ma wani lokaci akan bayyana shi, wani lokaci kuma akan ɓoye shi, a yi hazafinsa, a share shi, sai dai a yi takadiri a gurin. Akwai inda ake bayyanawa. Misali Allah ya ce wan najmi idha hawa, kaga an bayyana abin da aka rantse da shi ne ko ba a rantse ba? Ba bayyana shi ba, an bayyana shi. La uqsimu bi yawmil qiyama, ay uqsimu bi yawmil qiyama, ko ina rantsuwa da tashin alkiyama, kaga an bayyana ai abin da aka yi rantsuwa da shi din. To amma abin da yake asali dama a rantsuwa din shine a bayyana abin da aka rantse da shi din shine asali, amma akan iya kuma share shi. Sa'annan kuma asali ne a bayyana abin da ake rantsuwa a kai din, akan iya kuma shi ma me shafe shi, sai dai ya zama akwai me, sai dai a yi takadiri. Ina fatan muna fahimta. To shin wannan rantsuwa da aka yi a nan, an ambaci abin da aka yi rantsuwa a kai ɗin ko kuma ba ambata ba? Kaga an ce wallazi'ati zarqa, wannashitati nashda, wasabihati sabiha, fasabiqati sabiqa, falmudabbirati amra. Dama akwai alƙasam, akwai kuma jawabul qasami. Aina jawabul qasam? Aina jawabul qasam? Ina jawabin rantsuwan yake anan? To ya za mu kaddara shi? Ya za mu, kun san karatun mu akwai dan tattaunawa haka da dan abun nan tambayoyi haka. Ya za mu kaddara? To yadda za mu kaddara shi, wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, wasabihati sabiha, fasabiqati sabiqa, falmudabbirati amra, latubu'athunna thumma latuhasabunna. Shi takdirin latubu'athunna thumma latuhasabunna. Dama Allah yana rantsuwa ne akan kafirai da suka karyata tashin alkiyama, suka ce alkiyama ƙarya ne. To Allah yana sani tabbatar da cewa alkiyama tabbas gaskiya ne, shi yasa Allah ya dinga wannan rantsuwoyi din. Na gaya muku dama wani gurin ana ɓoyewa, wani gurin kuma fa ana bayyana abin da aka yi rantsuwa kansa. Kaman zan ɗan kawo muku misalin wasu ayoyin. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, sai aka ce me?
Qul i wa rabbi innahu lahaq. Qul i wa rabbi innahu lahaq. Sai kuma wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Na'am, la ta'tiyannakum. Akwai ire-ire waɗannan misalan da yawa, ko kuma inda aka yi hadafi, inda ba a fito da abin da aka yi rantsuwa akan shin ba. To kaga wannan ma ba a fito da abin da aka yi rantsuwa akan shin ba, sai dai a yi takadiri. Kamar aka ce qaf wal qur'anil majid, to shi ma akwai takadiri da ake yi a nan. Ɗan uwa, kar mutum ne lokaci a nan. Kuna ji na ko? Allah ya ce tabbas lallai za a tashe ku ranar tashin alkiyama, kuma za a yi muku hisabi. Wayannan kafiran Makka da suke cewa ai tashin alkiyama ƙarya ne, la ta'tina sa'a, mu ai kiyama ba ta zo mana ba, za mu yi walalanmu, mu more, mu yi tsiyarmu, mu yi iskancinmu, shikenan kawai a duniya ta ƙare, in mun mutu mun tafi kenan, ba komai a lahira. Wallahi ƙarya kuke. Za'ama alladhina kafaru allai yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa kana dhalika 'ala allahi wa dhalika 'ala allahi yasir. An gane, wa dhalika 'ala allahi yasir. Kaga Allah ya ce waɗanda suka kafirta sun raye cewa ba za a tashe su ba. Allah ya ce ƙarya kuke, sai an tashe ku, kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata duka. Wa dhalika 'ala Allah yasir. Haka mai sauƙi ne a gurin Allah. Saboda haka abin da Allah yake tabbatar mana a nan shine me? Tashin alƙiyama gaskiya ne, domin da yawa daga cikin ɗan adam suna ƙaryata tashin alƙiyama. Ko da zamanin manzon Allah in ka duba sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu kafiri wani ma sai ya ɗauko kashi ya zo da shi tsoho a gaban manzon Allah, tsohon kashi wanda ya kai wani manzili, wani ma zai farfasa kashin a gaban annabi ce may yuhyil idama wa hiya ramim, waye zai raya da wannan kashin baya ya riga ya riddige ya lalace? Shi ne Allah ya ce ma wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. An ce Al-As bin Wa'il shine zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kashi din, yake cewa Annabi, waye zai rayar da wannan kashin bayan ya riddige ya lalace ya zama abin nan, waye zai rayar da shi? Shi Annabi ya ce Allah shi zai rayar da kashin, sa'annan kai zai tayar da kai wannan kafiri, sa'annan Allah zai shigar da kai cikin wuta. To sun yi musun tashin alkiyama. Shine Allah ya rantsuwa a nan don ya tabbatar cewa alkiyama gaskiya ne, ba shakka a cikinsa. Hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake ruwaitowa daga gurin ubangijinsa cewa Allah ya ce ɗan adam ya ƙaryata ni, ɗan adam ya ƙaryata ni. Allah ya ce kuma ba shi da hurumi ko ba shi da iko, ba shi da wata daman da zai samu wadda zai ƙaryata ni. Ɗan adam na cewa ba zan maida halitta ba kamar yadda na ƙago ta a farko. Hadisi na Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. To ƴan uwa, tashin alkiyama mun sani tabbas, mu kan dama ba ma shakka, mun yadda tashin alkiyama gaskiya ne. Shi yasa muke kiyaye abubuwan da Allah ya hana mu. Allah ya ce kar mu sha giya, muna gudu. Allah ya ce kar mu yi caca, muna gudu. Allah ya ce kar mu yi zina, muna kiyayewa. Allah ya ce kar mu ci riba, muna kiyayewa. Allah ya ce kar mu yi luwaɗi, muna kiyayewa. Allah ya ce kar mu yi almundahada, muna kiyayewa. Allah ya ce kar mu yi abubuwa da yawa, muna kiyayewa. Ina fatan muna fahimta. Mun yarda da tashin alkiyama, ba ma shakka. Duk wanda kuma ya musun tashin alkiyama, Allah ya ce mun tattala masa azabar wuta tana jiransa.
Kiyama kuma ana karyata ta a yau. Ba wai sai ka fito da bakin ka ce kiyama ƙarya bace, aikinka ne ke ƙaryatawa, aikinka ne ke gwada ka ƙaryata, dan ka je kana yin abin da Allah ya hana gaba gaɗi. A ce maka Allah sai ka mai da shi ma abin izgili, kana ƙaryata tashin alkiyama kenan. Wani ma yanzu da ka ce masa Allah ya isa, sai ya ce ƙaro mun, ba ka ƙara mun Allah ya isa. Allah zai saka mai, ce to ƙara mun, ka ƙara cewa Allah zai saka maka. Allah zai bi mun ƙari na, ce ƙara mun, ka ce Allah zai ma ƙari. Me yake nufi? Yana kaman bai yarda da tashin alkiyama ba. To mu yarda tashin alkiyama, wallahi ba ma shakka, ba ma kokonto. Qur'ani ya tabbatar tashin alkiyama gaskiya ne. Hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun tabbatar tashin alkiyama gaskiya ne. Wallahi wa'adi ne kawai bai yi ba. Kuma alamomin tashin alkiyama ma sun bayyana kace kace, gashi nan kuna ganin su, gashi nan kuna ganin su. In aka ce ma ka ƙirga alamomin tashin alkiyama yanzu, ga su nan birjik. Ƙarya ba alaman tashin alkiyama ba ne? A ƙaryata mai gaskiya, a gaskata mai ƙarya, alaman tashin alkiyama ne. Annabi ya ce wani zamani na zuwa, wato abin yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, za a ƙaryata mai gaskiya a lokacin kuma a gaskata mai ƙarya. Kaga haka ne, yau mai gaskiya shine ba a so, mai ƙarya kuma shine ake so, shine abokin tafiya. Amma Allah shine mai hukunci kuma zai yi hukunci. Allah shine mai hukunci kuma zai yi hukunci. Wallahi mu ba ma shakkan hukuncin Allah. Idan kai kana shakkan hukuncin Allah, wallahi mu ba ma shakka. Wallahi mu mun yarda, mun yi imani, mun yarda, mun yi imani, mun yarda, mun yi imani, mun yarda, ba ma kokonto. Amma kai ma ko ka yadda ko kar ka yadda, za ka mutu kuma za ka kwanta a kabari, kuma za a tashi ka, kuma za a maka hisabi, kuma za ka ga sakamakonka. Kowa sai an tashi shi ranar gobe kiyama. Abin da ya rage kawai a yi busa cikin ƙaho ne, a yi busa cikin ƙaho. Kuma tantanta ne Allah ya riga ya wakkala ma mai busa cikin ƙahon. Waye shi? Sunansa Israfil. Sunansa Israfil. Hadisi ya tabbata, riwayar Imam al-Hakim, kuma Imam al-Zahabi ya tabbatar da shi. Imam al-Hakim ya inganta hadisin, kuma Imam al-Zahabi ya tabbatar da shi. Hadisi ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1078. Manzon Allah ya ce, tun ran da aka wakkala wa mala'ika Israfilu busan ƙaho, yana nan ya tsaya, ya ɗaga idansa yana kallon al'arshin Ubangiji, ko kyaftawa baya yi. Kahon nan ko kyaftawa baya yi. Wai abin da yasa baya kyaftawa, wai yana jin tsoro kar ya rufe idansa haka kafin ya buɗe Allah ce ka hura, ya ɓata lokaci. Ina tsaye a yanzu haka yana jiran Allah na cewa hura, magana ta ƙare, magana ta ƙare. Allah na faɗa shi kenan, magana ta ƙare. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati illa man sha Allah, ko fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, ko illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Ana yin wannan busan shikenan duniya ta tashi. To saboda haka kar mu ja da tashin alkiyama. Amma na so kafin in wuce mu shiga kan batun tashin alkiyama din, in tambaye mu, wai shin akwai bambanci ne tsakanin alƙasamu da alhalfu? Akwai bambanci tsakanin alƙasamu da alhalf ko kuma dukansu ɗaya ne? Alhalf. Ya haka ba ne malam. Wani malam ya ce ɗaya ne. Wani malam, kai fa malam. Shi menene?
Half kenan. Alƙasamu fa? Shin Alƙur'ani an rarraba tsakanin alhalfu da alƙasamu? A rarraba tsakanin alhalfu da alƙasamu? Mala ya ce a'a, to ni kuma ya ce eh. Eh, ni kuma ya ce eh. Alƙasamu galibi, mafi galibi Alƙur'ani yana magana, yakan amfani da shi ne akan rantsuwa ta gaskiya. Duk da akwai wani ɓangare kaɗan wadda Ƙur'ani yake amfani da kalmar alƙasamu ɗin a mahallin inda wasu suka yi ƙarya. Amma alhalf shi Alƙur'ani ya gwada aksari inda aka ce maka aka kawo alhalf, za ka samu yana da alaƙa ne da rantsuwan kafirai ko da rantsuwan munafukai. Idan ana magana kan kafirai ko ana magana kan munafukai da rantsuwan sai ga an amfani da alhalf. Alƙasamu kuma sai ga sai Allah ya wato aka yi rantsuwa ce ta gaskiya da shi, wato mafi galibi aka yi rantsuwa ne rantsuwa ta gaskiya da alƙasamu. Amma akwai wani ɗan gurin kaɗan wadda aka yi amfani da alƙasam ɗin a gurin waɗanda suka yi rantsuwa wadda suke ta ƙarya. Amma alhalaf alƙur'ani in ka bibiye shi za ka ga ana yin amfani da alhalaf ne yadda Alƙur'ani yake zuwa da shi, ko dai rantsuwa wadda ake mata kafara ko kuma rantsuwa ta ƙarya. Allah ce dalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, idza halaftum wahfazu aymanakum. Aran makatin ayan ku ko da ka ce kana mura. Wani gurin ka ji Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi menene in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Dan daga an kawo amfani da wannan kalmar alhalf din, sai kaga a ƙarshen maganar, ko a nassance ko a ma'anance, an kawo ƙaryatawa ga waɗanda suka yi rantsuwar. Kaga ai wannan ma sai Allah ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim sayahlifuna billahi. Ga sunan da yawa, ayoyin suna da yawa. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu kabibi. Ayoyin suna da yawa. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri. Kaji ko? Wa laqad qalu kalimatal kufri. Kaga sai alhalaf din ana kawo shi amin, amma Qur'ani a Qur'ananci, amma a wajen Qur'ani aka iya amfani da shi a wani guri da ba wannan ba. Amma Qur'ani haka zo da shi ya bambanta tsakanin alhalaf da alqasam. Amma alqasam sai ga gurin rantsuwa ne na gaskiya Qur'ani ya fi kawo shi. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. La uqsimu bi yawmil qiyamah, ay uqsimu bi yawmil qiyamah ne. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Da ire-iren su dai da yawa. To akan kuma yi amfani da alƙasam ɗin a wani guri kuma ɗan wasu gurare kaɗan wadda wato aka yi amfani da su a gurin da wasu wadda suka yi amfani da su, wato aka yi amfani da su a wani guri wadda masu faɗan ba gaskiya suke ba. Wata ƙasamu billahi, wata ƙasamu billahi. Ka gani wannan rantsuwa ne na ƙarya. La in ja'ahum nadhirun, ko sai suka ce me? La yakunanna Ahda ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Kaga Iblis ma da ya zo rantsuwa Annabi Adam, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. To shine a nan wasu malamai suke cewa alƙasam galibi yadda Alƙur'ani ya kawo shi, Ƙur'ani yakan kawo shi ne a rantsuwar gaskiya, amma akan iya samun wani lokaci a rantsuwar ƙarya kaɗan. Amma alhalf shi kuma yakan zo ne a me, ko akan ƙarya ko kuma a wato rantsuwa da yake wajaba a yi mata kafara. Ina fata muna fahimta. Amma akwai malaman suke cewa kuma duk ɗaya ne, akwai malaman suke cewa duk ɗaya ne, amma dai a siyaki na Alƙur'ani ya me bambanta su. Wallahu ta'ala alam. To ƴan uwa, tashin alkiyama kamar yadda muka faɗa gaskiya ne, tilas ne. Allah ya riga ya sa dole ne tashin alkiyama za ta kasance, ba wanda isa hanawa. Ko ka imani da kiyama, kiyama za ta zo. Ko ka ƙi yin imani da kiyama, kiyama za ta zo. Ana jira ne kawai a yi busa cikin ƙaho. Ana busa cikin ƙaho kuma shi kenan. In aka yi busa cikin ƙaho, wadda ke cikin sammai da ƙasai za su yi me? Za su suma ko kuma za su mutu. Busa nawa ake yi? Busa biyu ne ko busa uku? Busa uku ne? To kawo su. Biyu ne? To waye ce uku? Waye ce uku?
Uku ne da, amma ina son tuna yadda ukun suke.
Eh.
Amma uku ne.
Wancan fafazi a man fi samawati ko? Sai kuma wannan wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati illa man sha Allah ko? Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To kaga ta an ce akwai nafqatul lil faza'i, akwai nafqatul lis sa'iqi, akwai nafqatul lil qiyam rabbil alamin. Haka haka wasu malaman suka ce ko? To haka ne? Ko kuma busa biyu ne? Ka dubi aqidatu ahli sunna wal jama'a na Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, ya jama'a tsakaninsu. Yace wannan busan farkon lil faza'i was sa'iqi. Yawwa, idan aka yi busan farkon nan sai mutane su firgita kuma sai su mutu. Sa'annan kuma sai wanne? Sai kuma a hura ta biyu, ita ce ta tashi, wadda za a tsaya a gaban Allah Ubangijin talikai. Yaushe kenan? Ranar za a tsaya a gaban Allah, da za a yi hisabi, da za a yi hukunci wa bayan Allah, ran da azzalimi ke haɗuwa da wadda aka ya zalunta. Sa'annan radda wadda aka zalunta yake haɗuwa da wadda ya zalunce shi, ya shaƙuro shi, je gaban Allah, sai an karɓa masa hakkinsa, sai an karɓa masa hakkinsa. Ranan ba uzuri, ba wani mai baka kariya, wallahi babu, babu soja, babu ɗan sanda, babu wani DSS, ba duk wani mai wanda ka sani mai kariya babu shi, ba dukiyar ma. Duk tsiyar da ake a ban ƙasa ne mai ake yin ta, wala da dukiya ne. To dukiyar ma babu. Da ranan ta tsaya, ranan dukiya ma ba za ta yi amfani ba. ‘Ya'yanka ma da ka haifa ciki ba za su maka amfani ba. Kowa ya shirya wa wannan wuni. Shi yasa wani balaraban ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, mata sa'a, manzo Allah ya za a tashi alkiyama? Abinda Annabi ya tambaye shi ya ce masa, ma a'adatta laha, me ka shirya mata, me ka shirya mata? To yarda da tashin alkiyama amfaninsa shine ka shirya wa tashin alkiyama. Da me za ka shirya wa tashin alkiyama? Allah ya ce kai, kai. Allah ya ce bari, ka bari. Allah ya ce kar ka yi zalunci, ka bar zalunci. Allah ya ce ka yi adalci, ka yi adalci. Allah ya ce ka yi da'a, ka yi da'a. Allah ya ce ka bar sabo, ka bar sabo. Ka yi shirya tashin alkiyama, za ka haɗu da Allah lafiya. Amma in ba haka ba fa, to wallahi za ka ji jiki, za ka sha guduman mala'ika a kabari. Sa'an nan kuma aka tashi a filin tashin alkiyama a gargaɗa ka zuwa jahannama.
Domin kusa mutum ya mutu tun yana kabari, abin da zai same shi idan kiyama ta tashi yake fara zuwa gare shi. ‘Yan aljanna zai samu, to tun yana kabarinsa za a buɗo masa ƙofa daga aljanna, sai ni'imar aljanna ya dinga shigo masa kaɗan kaɗan. Shi yasa ma sai ya dinga cewa rabbi aqimis sa'ata, ya Allah ka tashi alƙiyama, Allah ka tashi alƙiyama. Irin wannan ni'ima da nake shaƙa mai daɗi, mai abin nan, ai a ƙarasar da ni kawai cikin gidan aljannan. Yanzu na ɗan ɗanɗana mu ake, amma kaji kai a kai ni cikin ta, ya Ubangiji a tashi alkiyama kawai in shiga cikin aljanna. Amma wadda ta ɓaci masa, ya je kabari aka same shi ɗan iska, aka same shi azzalimi, aka same shi mai handama, aka same shi mazinaci, aka same shi fasiki, aka same shi mashayi, aka same shi mazinaci, aka same shi ɗan luwaɗi, aka same shi ɓarawo, ko aka same shi ɗan fashi da makami, ko aka same shi mashirin raba, ko aka same shi na aikata wasu abubuwan da Allah ya hana. To shi fa in aka zo aka tambaye shi fa, ko aka same shi mushriki, mushriki wannan ma shine mafi danja, aka same shi yana kiran wani Allah in zai faɗi, in damuwa ta dame shi yana kiran wani Allah, in musiba ta same shi yana kiran wani Allah, yana ɗaukan hakkin Allah yana ba bayin Allah. To wannan fa zai sha guduma a cikin kabari. Dan annabi ya ce guduman ma da za a dake shi da shi, annabi ya ce inda za a daki dutse da shi, dutsen zai nike gaba ɗaya zama turɓaya. Sai a buɗo masa kuma ƙofa daga jahannama, wuta ta dinga tiririn wuta ta dinga shigo masa a kabarinsa. A ce ka gani, idan aka tashi alkiyama can zaka koma, can ne makomanka. Dama ba za ma ba shi daman amsa tambayar da za a masa a kabari ba. Kuma na kasawa mala'iku sun dinga dukansa kenan, a buɗo masa ƙofa daga wuta, tiriri ya dinga shigo masa, sai dinga cewa rabbi la tuqimis sa'ata, ya Allah kar ka tashi alkiyama, Allah kar ka tashi alkiyama. Yanzu dan gashi yanzu ba a mata shi kiyamar aka min hisabi abin da aka kai ni wutan jahannama ba, dan kaɗan aka gutsuro min, amma ga irin azaba da nake sha. Ya Allah kada tashi alkiyama, kada tashi alkiyama. To shin wannan addu'ar ta za ta karɓu? Na'am, za ta karɓu? Wala ba ta karɓu ba, sai ta karɓu. A ba za ta karɓu ba, wallahi ba ta karɓu ba. Kaman kai ne yanzu ka ce mu taru a nan mu yi addu'a. Yau wace rana? Juma'a ko? Mu ce mu yi addu'a kar Asabar ta zo gobe. Kuna ganin zai yiwu? Mu ce mu taru a nan mu yi addu'a, a raba goron abin na addu'a ko ina addu'a kar Asabar ta yi gobe. Zai yiwu? To haka tashin alkiyama, duk yadda aka yi, inna sa'ata la'atiyatu, lalle tashin alkiyama tana zuwa, babu kokonto a cikinta, babu kokonto a cikinta. Kuma a wani wurin Allah ce wa anna Allah ya ba'athu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tashi waɗanda suke cikin kaburbura. Amma kafirai karyatawa suke, kace yanzu baya mun mutu mun riddige, mun zama turbaya, mun zama ƙasa, yaushe kuma za a ce za a sake mai da mu yadda muke da? Yaushe za a ce za a sake mai da mu, za a sake dawo da mu yadda muke da? Ina, mu ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. To duk mumini na kirki yana shirya tashin alkiyama. Kar ka yadda duniya ta ruɗe ka, kar ka yadda wata walwala ta ruɗe ka, kar ka yadda ɗan wata ƴar dama da ka samu ta ruɗe ka. Duniya shirme ce, hayaniya ce, lokaci kaɗan za ta rushe. Kuma wallahi in ta rushe ba ƙyale ka za a yi ba. Kar ka ce shikenan ka tafi kenan, kai ba za a ɗaga ka ba, za a maka hisabi ba, ka ci bulus. Wallahi ƙaryanka, baka ci bulus ba. Za a tashe ka, duk abin da kai a duniya nan za ka gan shi gobe kiyama, za a rataya maka shi, za a rataya maka shi a wuyarka ka gan shi, kuma kai za ka karanta da kanka, ba kwana, ba ciwa-ciwa, ba biro, balle ma ka ɗauki biro ka zana ka yi ƙarya ka karkatar da abu. Wallahi babu, ƙarya kake, ba za ka iya ba. Ba biro, riga ma baka da shi ranar, takalmi ma baka da shi, ba abin da ka mallaka, talaka, baƙin talaka. To yan uwa, kar duniya, jin daɗin duniya mantar da mu kiyama. Don wallahi zo da yawa in daɗin duniya yayi yawa, wallahi wani kan manta da kiyama ma, wani ma kan ƙaryata. Kai, Akwai a cikin jama'ar musulmi a yanzu wanda ke cewa tashin alkiyama ƙarya ne, saboda shi jahili ne, bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, bai san ilimin addinin musulunci ba. Saboda haka ma zai ci karansa ba babbaka, zai yi tsiyarsa iya yadda ya ga dama. To yan uwa, mu yi shiri wa tashin alkiyama. Babu shakka, babu kokonto, tashin alkiyama tana zuwa, tashin alkiyama tana tahowa, ba makawa, illa ya rage gare mu yanzu. In ni na ga dama in gyara tsakanina da ubangijina, in na ga dama in ki gyara tsakanina da ubangijina, wannan ya rage gare ni. In na gyara tsakanina da ubangijina, amfani na. In na ki gyara tsakanina da ubangijina, cutuwa na. Saboda duk abin da kai na alheri ba Allah kawa ba, kanka kawa. In ka kafircewa Allah ma ba ruwan Allah da kai. Waɗanda suke wa Allah ibada suna da yawa, mala'iku a sama. Ka manta hadisi da muka karanta, akwai wani masallaci a sama da ake ce masa Baitul Ma'mur. Duk wayewan garin Allah sai mala'iku guda 70,000 sun shiga sun wa Allah sujada a ciki. Kuma in sun fita sun tafi ba su sake dawowa har tashin alkiyama. Gobe ma wasu za su shiga, jibi ma wasu za su shiga, gata ma wasu za su shiga. Samman nan gaba ɗaya mala'iku ne, ibada wa Ubangiji suke yi. In ka ga dama ka je ka sha giyanka, in ka ga dama ka je ka yi ƙaryanka, in ka ga dama ka je ka ci ribanka, in ka ga dama ka je ka ci shirkanka, in ka ga dama ka je ka ta cacanka, in ka ga dama ka je ka ta almundahananka, in ka ga dama ka je ka ta iskancinka. Wallahi tashin alkiyama kuma tana zuwa, kuma za a maka hisabi wallahi. Za mu dakata a nan, kasancewar lokaci yayi kusan ina ganin ko mintocin tambayoyi ma babu. Yan uwa, a yi haƙuri da abin da ya sawwaka, ba lokacin da za mu sami a masa tambayoyi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah kuma ya tara mu gaba ɗaya a cikin gidan aljannan Firdaus ranar gobe kiyama. Malam kuma Allah ya kawo masa mafita daga cikin jarrabawar da ya faɗa ciki, Allah ba shi kuma ikon cin sa, Allah kuma ya kawo masa ƙarshen wannan lamari tare da mu baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.